Wata ran wata aljana mai suna Sha'awa ta fito fili, mutane suka ganta. To shine sai malamin yake tambayar ta, me yasa kika fito fili ran nan aka ganki? Ta ce abin ne saboda masifa ce ta ishe ta, zafi da wahala, saboda addu'o'i da ita wannan matar take yi. Wannan ne yasa dole ba girma ba arziki na fito don na sarara. Shi ne na fito a siffar matarsa, yana zaton cewa matarsa ce, sai ga matar tasa kuma ta fito daga banɗaki. Sai muka zama biyu dandanan ni sai na ɓata. Dalilin da yasa kenan aka gane ni ɗin ce, dan da ba dan mun haɗu biyu ba, ai ba za a gane ni ce ba. Ce to daga cikin addu'o'in da take yi, waɗanne ne suka baki wahala da har kika fito? Ta ce abin da ya ban wahala shine a'uzu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Kai, wannan addu'a tana ba mu wahala. To ashe kenan tunda yake haka ne, yana da kyau ga wanda yake mara lafiya da wanda ya samu sauƙi ya riƙa yawaita waɗannan. Amma a darussan da muka bayar shine za a karanta wannan ne lokacin kwanciya. Idan lokacin kwanciya yayi, waɗancan safe da yamma ne, wato bayan sallar asuba da bayan sallar magariba. Amma idan lokacin kwanciya ne, za a karanta kawai qul huwallahu ne da falaki da nasi da ayatul kursi da amanar rasulu uku uku, sannan a karanta a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabi wa iqabi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. To wannan za a ci gaba da yi. Kuma sannan mutum ya nemi, wato ya ajiye wa kansa wani juz'i na karatun Ƙur'ani, izu ɗaya ɗaya ne, izu biyu biyu ne, mutum ya kasance ya ɗauki wannan kullum yana karantawa. Kuma sannan duk abin da mutum zai yi, riƙa ƙoƙarin yin bismillah. Komai za ka yi, ka yi bismillah. Kuma a nemi koyon addu'o'i na shiga banɗaki, addu'o'i shiga masallaci, addu'o'i. To mutum ya kasance ko da yaushe yana cikin irin waɗannan addu'o'i. To in mutum ya ci gaba da haka, to babu yadda za a yi waɗannan aljanu da suka fita daga jikinsa su dawo, waɗansu kuma ba za su sake shiga ba. Kenan sammu ba zai sake kama shi ba kenan, dan gwada babu yadda za a yi sammu ya yi daman sai an haɗa da aljanu. To wannan shine wasiyar da muke bayarwa, musamman game da irin abubuwan da muka yi la'akari da shi daga wajen mutane game da abubuwan da muke faɗa kuma suke gwadawa. Kuma kar a manta dai, asalin wannan dalilin abin da ya sa muke faɗar waɗannan saboda sha'anin tarbiyya. Idan mai gida da uwar gida hankalinsu ba a kwance yake ba, ko dai ga abin da ya shafi su kansu, ko ga abin da ya shafi 'ya'yansu, ko ga abin da ya shafi samunsu na abinci, ko abin da ya shafi gidan, ko abin da ya shafi waɗansu 'yan uwa, in dai hankali bai kwanta ta nan ba, to tarbiyyar ba za ta yiwu ba. Wannan shine abin da ya sa muka faɗaɗa wannan darasi har ya kawo ga inda ya zo ɗin nan yanzu. Da fatan cewa ana amfana, kuma da fatan cewa Allah zai sake mana muwafaƙa mu ƙara ƙwaƙula waɗansu abubuwa waɗanda za su amfane ku.